To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dubban jama'a sun yi zanga-zanga a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, suna kira ga shugaba Joseph Kabila da kada ya yi tazarci. Mutane biyar sun hallaka bayan an harbo wani jirgin saman Rasha mai kai kayan agaji a Siriya. 'Yan kwanaki kama a soma wasannin Olympic na Rio, wani rahoto mai tada hankali ya yi tsokaci kan matsalar gurɓatar ruwa. Kamar mu soma da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda dubun dubata magoya bayan 'yan adawa suka yi tarurrukan gangami a Kinshasa, suna kira ga shugaba Joseph Kabila da ya sauka daga mulki a watan Disamba bayan cikar wa'adinsa. A zanga-zanga ta ƙarshen mako, madugun 'yan adawa Etienne Tshisekedi ya ce hukumar zaɓe za ta ci amanar jama'a idan har ta ƙi shirya zaɓen shugaban ƙasar a watan Nuwamba. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Sakon da masu zanga-zangar ke son aikawa a bayyane yake ƙarara. Dole shugaba Joseph Kabila ya sauka. Ana zargin shugaban Congon ne da yunƙurin jinkirta zaɓen shugaban ƙasar na bana domin ya ci gaba da zama a mulki.
Mun gaji da shi, za mu yi amfani da ƙarfi in ya kama dole. Abinda jama'a ke so shine ke samuwa.
Sabon shugabanmu yana nan Tshisekedi, shi muke so ya shugabance mu saboda ba mu da ayyukan yi, mazajenmu ba su da aikin yi, muna shan wahala, sannan babu abinci a wadace, matasa ba su da aiki. Akwai 'yan baranda da yawa masu satar salula da yi wa mata fyaɗe.
'Yan adawa dai na haɗuwa akai-akai, to amma taron su na ranar Lahadi shine na farko da haɗakar 'yan adawa ta yi, abin da ke nuna lallai suna da ƙarfi. Dubban mutane sun bi unguwanni don su ga Etienne Tshisekedi, ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka yi fice a ƙasar. Ya gabatar da jawabinsa na farko a cikin shekaru 2. Tshisekedi ya shafe watanni da yawa a wata ƙasar waje saboda yana buƙatar a duba lafiyar shi. Jagoran jam'iyyar UDPS ya yi kiran a mutunta tanadin da kalandar zaɓen ƙasar ta yi.
Na yi amanna cewa idan a ranar 19 ga watan Satumba hukumar zaɓen ƙasar ba ta shirya zaɓen shugaban ƙasar ba, to za mu bayyana haka a matsayin cin amanar ƙasa.
Ranar Juma'a da ta gabata, jam'iyya mai mulki a ƙasar ta gudanar da nata gangamin, dubban mutane ne kuma suka halarta. Jam'iyya mai mulkin ta yi alkawarin mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar, sai dai har yanzu shugaba Joseph Kabila bai sanar da nufin shi ba. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ce ba a shirye take ba yanzu ta shirya zaɓen. Fafutukar 'yan adawan dai ta ƙara ƙarfi da komawar Etienne Tshisekedi ƙasar. Amma tambayar ita ce ko wannan fafutuka za ta ɗore kuma ko za ta iya tilasta ma gwamnati ba da kai?
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan tawaye sun harbo wani jirgin helikwafta na Rasha a Siriya. Dukan sojoji biyar da ke cikinsa sun hallaka. In ji ma'aikatar tsaron Rashar, jirgin yana kan hanyar komawa sansani ne bayan ya kai kayayyakin agaji a birnin Aleppo. Hotuna sun nuno tarkacen jirgin da kuma gawawwaki. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A wannan bidiyo da 'yan tawaye suka fitar, tarkacen jirgin helikwaftan yaƙi na Rasha ne da aka kakkaɓo a lardin Idlib. Moscow ta ce dukkanin mutane biyar da ke cikinsa, matuƙa uku da sojoji biyu, sun mutu. Jirgin na aikin kai agaji ne a Aleppo. Ga mutanen da har yanzu suke makale a birnin, wahala bata ƙare musu ba. Dakarun gwamnati suna ci gaba da kora mayaƙan 'yan tawaye da suka fara ƙara dannawa a daren jiya. Mayakan na ƙoƙarin fatattakar dakarun gwamnati ne da suka yi wa birnin ƙawanya, to amma sojojin Siriya da taimakon jiragen yaƙin sama na Rasha sun nuna da gaske so suke su kwato birnin na Aleppo gaba ɗaya. Ga mazauna birnin 250,000 lamarin yana ƙara tsanani.
Shin yanzu a ce raba mutane da gidajensu shine agajin jin kai? Hakika mutane za su iya guduwa tun kafin a yi wa birnin ƙawanya, to amma sun zaɓi su tsaya saboda nan ne garinsu.
Gwamnatin Siriya ta ce ta buɗe hanyoyin kaiwa ga tsira ga fararen hula da ke ƙoƙarin tserewa faɗan da kuma 'yan tawayen da suke son miƙa wuya, amma kawo yanzu mutane ƙalilan ne suka amshi tayin. Wani likita ɗan Birtaniya da yake aiki da likitoci a ƙasar ya zargi gwamnati da kai hare-hare a kan asibitoci.
A shekara ta 2012, gwamnatin shugaba Assad ta amince da wata doka da ta ba da damar kai hari kan asibitoci da duk wanda bai tare da gwamnati.
Cikin mutane na baya-bayan nan da suka mutu sakamakon yaƙi a ƙasar, Akwai Kusai Abtini, ɗan shekara 14 da yake tashi a wasan barkwanci a Aleppo. Ya mutu ne a wani hari da makami mai linzami yayin da yake ƙoƙarin guduwa daga birnin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kama wani ɗan Najeriya mai damfara ta intanet a sassa daban-daban na duniya. In ji hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol, an kama mutumin ne ɗan shekara 40 a birnin Fatakwal na Najeriya. Ana zargin sa da shugabancin wata ƙungiyar mutane 40 waɗanda suka tafka damfarar da ta kai ta dala miliyan 60. Wata hukumar bincike a Najeriya ta ba da shawara a tuhumi sojojin da ke da hannu a kisan 'yan Shi'a 348 a Zaria a shekarar da ta wuce. A cewar hukumar, an yi amfani da ƙarfi fiye da kima a farmakin da jami'an tsaron suka kai a hedkwatar 'yan Shi'ar, waɗanda suka zarga da yunkurin hallaka babban hafsan sojan Najeriya. Amurka ta ce ta kai har-hare ta sama a Libya akan mayaƙan ƙungiyar IS a birnin Sirt. In ji Amurkar, gwamnatin haɗin kan ƙasar ce ta buƙaci ta kai har-haren. A cikin jawabinsa a talabijin, Firaministan Libyar Faiz al-Sarraj ya ce an yi wa 'yan IS ɗin muguwar barna. A bara ne ƙungiyar ta ƙwace birnin Sirt ɗin na gaɓar teku. To a yanzu aski ya zo gaban goshi game da wasannin Olympic na Rio, kwanaki 4 suka rage kama a buɗe gasar a ƙasar Brazil. Baya ga batun shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari da aka yi ta cece kuce a kai, wata matsala kuma da ta shahi yadda masu shirya wasannin suka kasa cika alƙawuran da suka yi tun farko, musamman rage gurɓatan muhalli. Ga Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
Rio birni ne da wasannin Olympics ya canja. An kashe biliyoyi a kan saka jari a sababbin wuraren wasanni da gidajen kayan tarihi da kuma harkar sufurin jama'a. To amma masu suka sun ce kuɗi ne da ya kamata a saka su a wasu ɓangarorin da suka fi muhimmanci.
Idan birane na son bayar da fifiko, sai sun mai da hankali akan bukatun mutanensu na ilimi da kariya da samun ruwa da abinci da sufuri, ababuwa dai da ke samar da ingantacciyar rayuwa. Wasannin Olympics ba sa daga cikin wannan.
Olympics dai abu ne na waɗanda suka yi nasara da kuma waɗanda suka yi rashinta. Ƙalilan ne suka yi rashin nasarar kamar Dona Maria da Pena. Ta ce babu abin da ya rage a nan a halin yanzu. Tana hangen wani wurin ajiye motoci ta wani shingen waya inda a da gidajen mutane kusan 6,000 suke. Shirya waɗannan wasanni ya kusan tsiyatar da gwamnatin birnin. Ana iya gani da kuma shakar illar a ko'ina. Tuni dai an yi watsi da wani ƙuduri na tsaftace kashi 80 cikin 100 na ruwan kwatar da ke shiga cikin kogin Guanabara, kogin da a cikin shi ake gudanar da wasan tseren kwale-kwale na Olympics. To amma jami'ai sun ce za a samar da abin tunawa.
The games in Brazil, it represents in Rio, represents a new
Wasannin a Rio na nuni da wani sabon salon wasanni, wani salon wasannin da ba shi da tsada ƙwarai tare da rage kashe kuɗaɗe. Mun kashe kuɗin gwamnati kaɗan akan wurare 20 fiye da yadda London ta kashe akan ɗaya.
Wasannin za su kasance na daban saboda Rio ma birni ne na daban. Masu hannu da shuni da marasa shi na zaune tare da juna. To amma ba duka ne ke amfana daga ɗaukar nauyin wasannin ba.
Ta fagen wasanni kuma, Leroy Sane ya kusa koma Manchester City daga club ɗin Schalke na Bundesliga akan kuɗi fiye da dala miliyan 40. Leroy mai shekaru 20 ya taimaka wa Jamus wajen kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar Euro ta bana. In ji club ɗin na Schalke, tuni Leroy Sane ya iso nan Birtaniya. To a rukunin Premier League na nan Ingila kuma, David Moyes ya ce zai daidaita al'amura a Sunderland bayan ya maye gurbin Sam Allardyce. In ji Moyes ɗin, alƙalin masu nuna cewa shine na huɗu da ya kwarewa a tarihin manajojin Premier League. A yanzu David Moyes shine manajan Sunderland na tara a cikin kakar wasanni takwas. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aisha Musa ke muku fatan alheri daga nan London.